To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanin labaran. Masu zanga-zanga a Iraki sun kona ofishin jakadancin Sweden domin nuna fushinsu game da ƙasar da ta sake ba da izinin a kona samfarin Alkur'ani mai tsarki. Iran ta mayar da martani game da shirin Amurka na girke jiragen yaƙi samfarin F-18 a mashigar Hormuz. A fagen wasanni, yau ake buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta mata ta duniya. To yanzu ga cikakkun labaran. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun kai hari ofishin jakadancin Sweden da ke Bagadaza, inda suka haura cikinsa sannan suka banka masa wuta da nuna fushinsu game da ƙasar da ta sake ba da izinin a ƙona samfarin Alkur'ani mai tsarki. Bayanai sun ce magoya bayan fitaccen malamin nan ɗan mazhabar Shi'a Muqtada Sadr ne suka gudanar da zanga-zanga da jajibirin safiyar yau Alhamis domin bijirewa shirin sake ƙona Alkur'ani a Sweden. Ranar Laraba kamfanin dillancin labaran Sweden na TT ya rawaito cewa 'yan sandan Sweden sun sake bayar da izinin a gudanar da taron jama'a a wajen ofishin jakadancin Iraki da ke Stockholm a yau Alhamis. Izinin ya hada da bayar da damar a kona Alkur'ani da tutar ƙasar Iraki, a cewar TT. TT ya ce mutum biyu ne za su kona Alkur'ani, yana mai cewa ɗaya daga cikinsu shine wanda ya kona littafin mai tsarki a watan jiya a wajen wani masallaci da ke Stockholm. Bayan kona ofishin jakadancin nata, ma'aikatar harkokin wajen Sweden ta bayyana cewa babu wani abu da ya samu ma'aikatanta a lamarin. A nata ɓangare kuma, ma'aikatar harkokin wajen Iraki Allah wadai ta yi da wannan aikin, kuma a wata sanarwa da ta fitar ta ce gwamnatin ƙasar ta bayar da umarni ga jami'an tsaro su yi bincike nan take game da lamarin. Afirka ta Kudu ta bayyana cewa ministan harkokin wajen Rasha ne Sergei Lavrov zai wakilci ƙasar ta Rasha a taron ƙasashen BRICS da za a yi a watan gobe a Afirka ta Kudu. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka sanar cewa shugaba Vladimir Putin na Rashar ba zai halarci taron ba. Sanarwar na zuwa ne bayan da shugaban Afirka ta Kudu ya ce duk wani yunkuri na kama Putin zai kasance a matsayin ayyana yaƙi a kan Rasha. Matakin gayyatar Mr Putin zuwa Afirka ta Kudu, wanda kotun ICC ke nema saboda zargin aikata laifukan yaƙi a Ukraine, ya janyo cece-kuce a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar ta Democratic Alliance ta garzaya kotu domin tilastawa hukumomi su kama Mr Putin muddin ya sanya kafa a ƙasar. Rasha dai ta sha bayyana yunkurin kama Putin a matsayin abin bacin rai kuma wanda baya kan doka, saboda ƙasar ba memba bace a kotun ta ICC. Iran ta yi gargaɗi game da shirin Amurka na girke jiragen yaƙi samfurin F-18 a mashigar Hormuz. A yayin da yake mayar da martani game da matakin, ministan tsaron ƙasar ta Iran ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana kan wani mataki da ƙarfin da babu wanda zai iya yi mata barazana. Dangane da matakin da Amurka ta ɗauka na aikewa da ƙarin jiragen yaƙi da jiragen ruwa zuwa mashigin Hormuz, Brigadier Janar Muhammad Reza Ashtiani ya ce Amurka na bin manufofinta ne, amma babu wanda zai iya yi wa Iran barazana. A game da wani batun kuma, dangane da shirin ƙasar Saudiya na sayan jiragai marasa matuka kirar Iran, ministan tsaron ƙasar Iran ya fayyace cewa wannan ya nuna cewa ƙasar Iran na da ƙarfin gaske a fannin jirage marasa matuka. Hakan ne kuma ya sanya ƙasashen waje da dama ke sha'awar sayan jiragen da Iran ke kerawa. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Hukumomi a Algeria sun ce akalla mutum 34 ne suka gamu da ajalinsu a wani hatsarin mota a lardin Tamanrasset da ke kudancin ƙasar. Ko baya ga waɗanda suka rasu da akwai mutum 12 da suka samu raunuka. Hukumar kare jama'a ta ƙasar ta ce wata motar bas ce ɗauke da fasinjoji da wata mota suka ci karo da juna kafin su kama da wuta. Lardin Tamanrasset da ke kusa da ƙasashen Nijar da kuma Mali yanki ne da 'yanci rani daga ƙasashen yankin Sahara na Afirka ke amfani da shi wajen tsallakawa zuwa Turai. To a fagen wasanni, yau Alhamis ne ake fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya ta mata, wanda ƙasashen Australia da New Zealand ke karɓar bakuncin haɗin gwiwa. Afirka a karon farko za ta je gasar da tawagogi daga ƙasashe guda huɗu bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta faɗaɗa gasar daga ƙasa 24 zuwa 32. Ƙasashen da ke wakiltar Afirka a gasar ta bana sun haɗa da Najeriya, wadda ta ɗauke kofin har sau tara, sai ƙasar Afirka ta Kudu.
Tare da ƙasashen Morocco da Zambia waɗanda za su yi bayyanar farko a gasar ta tsawon wata ɗaya. Za a buga wasan ƙarshe ne a ranar 20 ga watan Agusta mai shirin kamawa. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.